Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana kan bakansa na soke kuɗin NECO da WAEC da JAMB da kuma kuɗin makaranta a makarantun gaba da sakandare idan Allah ya bashi nasara a zaɓen da ke tafe, domin 'ya'yan talaka su sami yin karatu kamar kowa. Kwankwason ya bayyana haka ne yayin da yake mai da martani kan tambayar da aka yi masa kan hanyar da zai bi wajen bunƙasa Arewa idan ya samu nasara. Cikin wata tattaunawa ta musamman da lauyan nan Bulama Bukarti ya shirya ta kafar intanet a daren jiya, Kwankwaso ya ce matakin zai taimaka wa Arewa da ke da mafi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta sakamakon talauci da tsadar rayuwa.
Na farko, a cikin blueprint ɗinmu mun ce za mu yi azuzuwa 500,000 a shekara 4, wanda duka yaran da muke da su wajen miliyan 20 za mu kwashe su mu sa su a makaranta. Yanzu wannan yara mafiya yawan su duka a arewacin Najeriya suke. Za mu cire biyan kuɗi na NECO da WAEC da JAMB, za a yi kyauta. Kudu da arewa za a yi, amma mafi yawa wanda ba sa biya din duka arewa suke. Saboda haka wannan zai fi taimakawa arewa da ko'ina.
Da aka tambaye shi kan hanyar da zai bi wurin shawo kan matsalar tsaro da ta'addaba arewacin ƙasar nan, Kwankwason ya ce rashin adalci ne ummal aba'isin wanzuwar irin waɗannan matsaloli da suke faruwa.
Kowa a bashi hakkinsa, kowa ya masa adalci. Rashin adalcin nan shi ya jawo mutane da yawa, waɗansu ma abin da suke faɗa su kenan, sun shiga cikin wannan tsari na cutar da jama'a. Wasu za su ce ko an ƙwace musu gonakinsu, ko an hukuma, ko sarakai, ko 'yan sanda, ko alƙalai, haka dai kowa da irin zancen da yake faɗa cewar wannan ce ta sa su suka shiga cikin wannan hali. Mu a tsarinmu na farko tukuna za mu kirawo duk wani wanda yake da korafi, tun daga wannan mutane da ake magana wanda suke kama kaman mutane ko karkashe mutane, su ma za mu neme su, mu zauna da su, mu tabbatar da cewar sun faɗa mana me yake damun su. In mutum ya faɗa abu na gaskiya, kamar idan kai kana riga ko wani guri ka ce ba ku da makaranta, ko shanunku ba su da gurin cin abinci, ko ruwan sha, ko magunguna, ko wani abu, a dama aikinmu ne. Da kuɗinmu ma muna yin ƙoƙarin mu yi makarantu wa Fulani da sauransu da mutane waɗanda suke marasa hali domin inganta rayuwarsu.
An kuma ƙalubalanci ɗan takarar ta NNPP kan irin kalaman da ya yi da ake ganin na tunzura jama'a ne lokacin zaɓe, inda Kwankwason ya ce sun taimaka wajen rage yawan masu shaye-shaye kafin su bar gwamnati, kuma a iya saninsa babu wata gwamnati da ta taimaka wajen rage yawan shaye-shaye kamar gwamnatinsa.
Duk jihar Kano ba za ka je ka samu wani da za ka ce wannan wani yana wani daba ko shaye-shaye da sunan Rabi'u Kwankwaso. Kuma sannan ne gwamnati a jihar Kano, cikin yarda Allah, ban bar Kano ba, yaran mu duk sai da muka tura su Kiru, masu shaye-shaye aka ba su magunguna suka warke, aka yi musu aure, wasu aka ba su aiki a gwamnati, ga sunan kana ganin su akan hanya da gurare.
An kuma tambaye shi shin cewa ina zargin da wasu ke yi na cewa ba shi da kuɗin da zai yi hidimar takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, ga kuma ƙarancin mataimaka da masu riƙe da madafun iko da bisa al'ada sukan taimaka wa jam'iyya wurin kashe kuɗi.
In ka tambaye ni ko na tambaye ku da wanda kuɗi na ci zaɓe a Kano 1999, ai daga ƙauyenmu na fito. Na zo kuma wannan mutanen waɗanda suke masu aƙida, masu neman canji, suka zo suka haɗu suka zaɓe mu. Kuma yanzu na tambaye ka, cikin mutanen da suke cewa suna da kuɗi, ba PDP ne da APC suke magana kuɗi ba? Ai akwai ɗan takarar PDP ya taɓa ɗauko ACN har da gwamnoni a ciki. Wa ma ya san ya yi takarar? Magana ba wai ta kuɗi ba ce. Mun taimaka wa mutane gabar da yamma, kudu da arewa, mutane 'yan kasuwa sun amfana, matasa sun amfana. Yanzu sai kai mamaki abin da wani wanda suke saya masu ƙaryar kuɗi abin za su kashe miliyan, ni na zo da 20,000 ma na gurin sayin harka ta babbo.
Tattaunawa ta kusan sa'a 2 dai ta taɓo muhimman abubuwa kamar ɓangaren ilimi, tsaro, tattalin arziki da kuma siyasa. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.